Da wanda ta fara hadda ta tsere, kun san ku mata kun iya guduwa islamiyya. In ka buɗe islamiyya, wanda ta sauka a shekara 7 a jinjina mata. Wallahi wata tana shekara islamiyya, ta shekara 15 a islamiyya, amma kullum ba ta nan. Me ya faru? Ran Asabar tana biki. To babban matsalan dama ka sama mata jarabawa islamiyya. In dai ana jarabawa islamiyyanka, za ka ga absent idan an kafa timetable. Wallahi za a iya zuwa jarabawa ka ga ajin da ke da mata 20, kwara uku za ka gani. A ce, "Malam, ka san mun dan fara nauyi, ya haihuwa lalura ne." Laluran kenan ba ta san jarabawa. To mun ji wanda su suka dagice. Shi yasa in kin san baki aure ba, shawara na gare ku 'yan mata da 'yan agajin da wanda ba 'yan agajin ba, in kin san baki aure ba kuma kina so ki haddace Qur'ani, to wallahi kar ki lalace. Duk ran da kika kuskura 'ya'yanki suka kai biyu, suka kai uku, baki gama suratul Tauba ba, to sai dai ki tuban ma Allah kuma kila. Ban so in yi dariya saboda da gaske nake, amma na san za ku ji abin kamar abin ban dariya. Wallahi ki da gaske, ki da gaske. To sai mu ce za mu buɗe aji, waɗannan gudaddun da suka gudu, wanda take a zo a lallaba mana ko da aya biyu, aya uku, Allah ya sa albarka, an buɗe ajin Ƙur'ani na 'yan agaji mata. Ajinmu ran Asabar ne, ran Alhamis ne, ran kaza ne, wannan majalisunmu ne na 'yan agaji mata. Akwai wanda take da ido, ta yi karatu, ta ga mutawassi, ta yi thanawi, ta yi kaza, yanzu ma tana aiki wuri kaza, tana da lokaci ko awa 2 ne a sati ta bamu, wata ma ta ba da, wancan ma ta ba da. Sai mu tashi wata makaranta tsayayya na 'yan agaji. Dama daga cikin babban abin da ke da ban sha'awa aikin agaji, mu dai ɓangaren mu maza na san da wannan, shine sana'a, shine sana'a. Dan ni na san lokacin da doka ne a agajin unguwanmu, ba zan iya hukunci duka ba dan ban san sauran wurare ba, ba ma za ka sa kakin agaji ba sai an san sana'an da kake yi. Haka ne ko sakatare? Yana daga ciki sana'a, mutum ya zamto yana yi.